إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu shakka ‘yan uwa musulmi, babu wani alkhairi da zai rage cikin al'umma idan ba a samu masu faɗakarwa ba da tunatarwa da kuma al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Wannan kaɗai shine alkhairi guda ɗaya tilo da ba zai gushe ba a cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saɓanin al'ummomin da suka gabata. Waɗannan al'ummomi da suka gabata, Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe su akan rasa sha'iratul amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar a cikin al'ummar gaba ɗaya. Wato ko dai maɓarnata ko kuma waɗanda suka ja baki suka yi shiru ana ɓarna ba sa inkari. To samuwar inkari ga maɓarnata wannan ba zai gushe ba a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin wannan al'umma, abin da ya samu al'ummomin da suka gabata ba zai same ta ba. Tsinuwar da Allah ya yi wa al'ummomin da suka gabata, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan tsinuwa ba za ta same ta ba. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Allah ta'ala ya ce waɗancan al'ummomi da suka gabata, abin da ya ja musu tsinuwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine musu albarka, Allah ta'ala ya umarci annabawa suka tsine musu, kuma wato azabar Allah ta afka musu, shine sun kasance la yatanahawna an munkarin fa'alu, sun kasance babu sha'iratul amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar a cikin su. Wannan sha'ira ta tsawa ga maɓarnaci da inkari ga waɗanda suke ɓarna ko suke saɓawa addini ko suke yaɗa bid'a a cikin al'umma ko kira zuwa ga kafirci, wannan shine abin da yake zama wato yake zama shinge kuma ya zama makari da zai ci gaba da kiyaye wannan al'umma daga azabar Allah subhanahu wata'ala. Ina fata muna fahimta. Matuƙar ba a samu cikin al'umma waɗanda za su dinga yin tsawa ga masu saɓan Allah ko masu kira zuwa ga bid'a ko shirka ko kafirci ba, to babu shakka wannan halakarwa da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa waɗancan al'ummomi za ta samu wannan al'umma. To amma Allah subhanahu wata'ala ya riga ya saukar da rahamarsa ga wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da ya samu waɗancan al'ummomi ba zai same ta ba. Halakarwar da Allah ya yi wa waɗancan al'ummomi ba zai wa wannan al'umma ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa duk yanda ɓarna ta yi ɓarna, zaka ga ba a rasa waɗanda Allah subhanahu wata'ala zai datar da su su doge wajen inkari da bayanin cewa wannan ɓarna ta saɓa wa addinin Allah, wannan abu kafirci ne, Wannan abu bid'a ce ko wannan abu saɓan Allah ne. Wannan yana daga cikin manya-manyan ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya keɓance wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Ba a samun lokacin da za a rasa masu tsawatarwa maɓarnata. Duk yanda ɓarna ta kai ga girma, to za a samu masu tsawatarwa da bayanin cewa wannan abu ba addini ba ne. To wannan kuma shine abin da yake kuɓutar da wannan al'umma daga halakarwar Allah subhanahu wataala. Wato samuwar masu inkari ɗin shine uzurin wannan al'umma a wajen Allah subhanahu wataala. Da ba don haka ba, da abin da ya samu al'ummomin da suka gabata, da tuni ya samu wannan al'umma. To amma uzurin cewa akwai masu hanawa, akwai masu tsawatarwa, akwai waɗanda ba su yadda ba, akwai masu fitowa su yi bayanin cewa abin da ake yi shirka ne, abu kaza bid'a ne, abu kaza saɓan Allah ne, wannan inkari shi ya ci gaba da zamewa wannan al'umma uzuri a wajen Allah subhanahu wata'ala, shi yasa ta ci gaba da wanzuwa cikin wato afiya, cikin wato aminci. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da amintar da wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga azaba. Domin har yanzu ba a gushe ba ana samun masu inkarin munkari, masu al'amru bil ma'ruf a cikin ita wannan al'umma. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Al'amru bil ma'ruf abu na farko da yake wa al'umma amfani shine zai zama shine uzurin al'ummar a wajen Allah. Ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Muna inkari akan waɗannan maɓarnata masu saɓan Allah ko yaɗa bid'a ko yaɗa shirka, muna musu inkari ma'ziratan ila rabbikum, dan hakan ya zama uzuri ne ga uzurinmu ne a wajen Allah subhanahu wataala, dan hakan ya zame mana uzuri a wajen Allah, wa la'allahum yattaqun. Sannan muna fatan kuma Allah ya sa wannan faɗakarwa tamu ta zama sababin shiriyar waɗannan mutane da gane hanyar gaskiya da kuma tubansu zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ina fata muna fahimta yan uwa musulmi. To Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da digadigan mu, ya sa mu doge akan wannan tafarki wanda da shi ne al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take kuɓuta daga abin da ya samu al'ummomin da suka gabata. Da haka duk yanda za ku yi ku ‘yan bid'a, duk yanda za ku yi ku dillalan shirka da kafirci, wallahi ba za a daina samun masu tsawatarwa da karantarwa da faɗakarwa da tunatarwa da bayyana wa al'umma cewa abin da kuke yi shirka ne, ko abin da kuke yi kafirci ne, ko abin da kuke kira zuwa gare shi bid'a ce, ko abin da kuke dasawa shirka ce da kafirci. Wannan ba za a gushe ba ana samun sa a cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za a ci gaba da samu har abada, domin al'ummar ba za a halakar da ita ba har abada. Ina fata muna fahimta. Kuma abin da zai hana halakar da ita shine a samu masu karantarwa a cikinta, a samu masu al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Ba za a gushe ba kuma ana samu. Ina fata muna fahimta yan uwa musulmi. Dan haka ba tare da ɓata lokaci ba, kama yanda kuka gani mun rubuta cewa tambayoyi guda 10 zuwa ga Ɗahiru Usman Bauchi, wani babban shehi cikin shehunnan ɗariƙar Tijjaniya. A waɗannan karatuttuka da mun fara su muna rubuta cewa tambayoyi zuwa ga wani ɗan tsakon yaro a cikin ɗariƙar Tijjaniyar. To amma sai muka ga tambayoyin tsakani da Allah, in muka yi adalci tambayoyin sun fi ƙarfin shi wannan ɗan tsakon yaro. Tambayoyin sun fi ƙarfinsa kuma sun fi ƙarfin karatunsa. Don haka juyar masa da waɗannan tambayoyi kama mun sa shi a kwana kuma mun jefa shi cikin abin da ba zai iya amsawa ba. To shi yasa muka ce to bari mu yi adalci. Mu nemi shehi mafi girma cikin ɗariƙar Tijjaniya mu juyar masa da waɗannan tambayoyi.
To shi yasa sai muka canza unwani, maimakon mu rubuta sunan shi wancan abin tausayi wani yaro cikin ɗariƙar Tijjaniya, mu juyar masa da waɗannan manya-manyan tambayoyi waɗanda shehunnansu ya kamata mu tambaya. To sai muka ce a'a, yanzu mu dawo da su zuwa ga shehunnan nasu. Mu yi adalci mu tambayi wanda zai iya bada amsa. Ina fata muna fahimta. To shi yasa maimakon mu tambayi shi wancan ɗan tsakon yaro na Tijjaniya, sai muka dawo da tambayoyin namu zuwa ga babban shehin ɗariƙar Tijjaniya a faɗin Afirka ta Yamma. Ko ba haka ba? Ɗahiru Usman Bauchi. Ɗahiru Usman Bauchi, taka ta same ka. Ga tambayoyi guda 10 za mu aika maka da su a dan ka ba mu amsa. Kuma ni ina ganin bai kamata 'yan Tijjaniya hankalinsu ya tashi kuma su fita daga hayyacinsu su dinga auno a shari'a suna surfo zagi, suna kuma ci mana mutunci, suna zagin iyayenmu ba, suna zagin mu. Bai kamata ba. Cewa za a tambayi Ɗahiru Bauchi, kun ga ai bai kamata ku ɗauki wannan a matsayin rashin kunya ko rashin girmamawa ko kuma an ci mutuncin Ɗahiru Bauchi ba. Domin dama haka malamai suka gada, in dai malami ne to dama duk inda aka kwaso tambayoyi ai malamai ake nema. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Duk inda aka kwaso tambaya ai malami ake nema. Mu malamanmu na sunna, Ibnu Taymiyyah mujalladi 37 ne da shi, sunansa Alfatawa, wato tambayoyin al'umma. Duk wanda yake da tambaya da ahlus sunna da dan bid'a ko ma wane ne kai, in kana da tambaya kawai kayi kai tsaye, kuma Ibnu Taymiyyah zai rubuta maka amsa har a buga ta ma ta zama littafi na Ibnu Taymiyyah. Ina fata muna fahimta. To me yasa 'yan Tijjaniya kawai daga na ce zan tambayi Ɗahiru Bauchi sai hankalinsu ya tashi? Kawai daga an ce za a tambayi Ɗahiru Bauchi sai hankalinsu ya tashi su fita daga hayyacinsu. Ɗahiru Bauchin nan kowa ya sani a arewacin Najeriya al'ummar musulmi suna zaune lafiya, suna zaune cikin aminci, suna zaune lafiya kan imani da musuluncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da shi. Ɗahiru Bauchin nan ya tsallako daga Nijar ya shigo nan arewacin Najeriya, daga nan ya wuce Senegal, suka je suka gayyato Burema Inyas aka kawo Najeriya, aka canza wa mutane addini daga musulunci aka mayar da su 'yan Tijjaniya. Wannan shine abin da ya faru. Ɗahiru Bauchin nan mu muna ganin sa tantirin maɓarnaci wanda ya tafka gagarumar ɓarna a cikin al'umma. Kuma ku kun san mu ai, ku kun san mu, babu wanda muke biyowa ta kansa kuma muke sassautawa idan ta kama a warware lamarinsa kuma a yi wa al'umma bayanin ɓarnar da ya yi wa addini da kuma ɓarnar da ya yi wa musulmi. Ɗahiru Bauchi ɗin nan muna ganin sa wato almuttahamul awwal ne muke ganin sa. Muna ganin sa gagarumin maɓarnaci a faɗin Afirka ta Yamma, wanda Allah subhanahu wata'ala zai haɗa masa laifinsa da kuma laifin waɗanda suka bi shi. Wa auzarin ladhina yudillunahum bighairi ilm sayahmiluna auzarahum wa auzarin ladhina yudillunahum bighairi ilm. Za su ɗauki laifinsu da kuma laifin waɗanda suka dinga ɓatarwa. Ɗahiru Bauchi ɗin nan, ‘yan uwa musulmi, ya tafka ɓarna, ya tafka wa musulunci wato ɓarna, ya cutar da musulmi cutarwa mai tsanani. Miskinai suna zaune lafiya akan addinin musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, suna zaune lafiya akan karantarwa ta sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗahiru Bauchi ya je Senegal ya nemo musu wani addini ya kawo musu. Ɗahiru Bauchi ya je nemo addinin Tijjaniya ya yiwo dillancinsa, aka yiwo safarar ɗariƙar Tijjaniya daga Senegal, daga wajen Khalifan Ahmadu Tijjani Burema Inyas, aka kawo wa mutanen arewacin Najeriya, aka yaudare su, aka canza musu addini. Aka canja musu addini daga musulunci, aka ɗora su akan bautar shehunnai, aka canza musu daga addinin musulunci zuwa ga addinin Tijjaniya. Wannan magana gaskiya ce. Magana gaskiya ce.
In za ku iya tattaunawa ta ilimi, to ga fili ga mai doki. In kuma a sharɗin kuka iya, to ku ci gaba da aunowa da surfowa yanda kuka ga dama. Ina ba da muna fahimta. Amma wannan magana da nake yi magana ce ta gaskiya, babu alaƙa tsakanin addinin Musulunci da addinin Tijjaniya. Addinai ne guda biyu. Addinai ne guda biyu. Shi yasa jiya na sake maimaitawa, kada ku ce to kun ga wai aqidar su kenan, in kaga dan Tijjaniya ko ina ne to ka kafirta shi kaza da kaza. A'a, wannan ai kowa ya san yanda muke karatu akan wannan gaba kuma muke warware ta. Cewa bayanin cewa addinin ɗariƙar Tijjaniya addini ne da ya sha bamban da addinin Musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, wannan ba shine kuma kafirta ɗaiɗaikun waɗanda suka jingina kansu zuwa ga ɗariƙar Tijjaniya ba. Wannan daban, wancan daban. Ina ba da muna fahimta yan uwa musulmi. Kafirta ɗaiɗaikun waɗanda suka jingina kansu zuwa ga ɗariƙar Tijjaniya, wannan wani abu ne ba ma wadatuwa da cewa ɗariƙar Tijjaniyar kafirci ce, to duk wanda ya shige ta ya zama kafiri. A'a, ba haka abin yake ba. Ana yin karatu akan wannan gaba wa karatun da ya zo cikin littafin Allah, ya zo cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa laisa kullu man waqa'a fil kufr yaqa'u al kufru alaihi. Ba duk wanda ya fada cikin kafirci ne kuma kafirci zai fada kansa ba. Ina fata muna fahimta. Da haka ba mu ce duk inda kaga dan Tijjaniya ka kafirta shi ka fitar da shi daga musulunci ba. Akwai waɗanda aka yaudare su, aka ce musu ɗariƙar Tijjaniya salatin annabi ne da istighfari da daina shan taba da kuma biyayya ga iyaye. Ina fata muna fahimta. Akwai waɗanda aka yaudara har yanzu su sun yarda cewa wai ɗariƙar Tijjaniya istighfari ne da salatin annabi. Har yanzu sun yarda da wannan. Har yanzu ba su gane ba kuma abin bai fito musu fili ba. To kaga waɗannan ba ma kafirta su mu fitar da su daga addinin musulunci ba tare da an tsayar musu da hujja, an tabbatar musu da cewa wannan ɗariƙa ta Tijjaniya ga abin da aka gina ta akai na kafirci da kuma saɓawa addinin musulunci ba. Ina fata muna fahimta. To mu je kai tsaye. Ɗahiru Bauchi, na san kana ta jira na in turo ma da waɗannan tambayoyi, to ga tambaya ta ɗaya. Ɗahiru Bauchi, ka turo da yara suna ta cewa Ibnu Taymiyya mujassimi ne, Ibnu Taymiyya mujassimi ne, Ibnu Taymiyya ya yi wa Allah jiki, Ibnu Taymiyya ya maida Allah jiki, Wahabiyawa sun maida Allah jiki. Ka turo yaranka suna ta maimaita wannan maganar a social media, suna ta gaya wa duniya cewa aƙidar Ibnu Taymiyya shine cewa Allah jiki ne. Idan muka tambaye su muka ce ku kawo menene Ibnu Taymiyya ya ce Allah jiki ne, ina kuka samu dalili, ina hujja, ina dalilin da ya nuna haka? Sai su ce ai Ibnu Taymiyya ya yarda cewa Allah yana da hannaye guda biyu, kamar yadda Allah ya siffanta kansa da wannan. Sai su ce ai Ibnu Taymiyya ya yarda cewa Allah ya daidaita akan al'arshi. Ai Ibnu Taymiyya ya yarda da kaza. Wato yadda da abin da ya zo cikin ayoyin Alƙur'ani ko ya zo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda da wannan da tabbatar da shi, wannan kaɗai shine mai da Allah jiki a wajen Ɗahiru Bauchi da waɗannan matasa daga jihar Bauchi da shi Ɗahiru Bauchin yake aikowa social media shafin Sarki Zaki, suna maimaita waɗannan maganganu suna nanata su. Ina fata muna fahimta. To yanzu abin da zan yi, Ɗahiru Bauchi, zan kawo maka Shehu Ahmadu Tijjani. Zan kawo maka Ahmadu Tijjani na Maroko. Zan buɗo maka littafin Jawahirul Ma'ani, zan nuna maka inda shi ma Ahmadu Tijjani yake tabbatar da wani hadisi wanda malaman musulunci da yawa sun tabbatar da rauninsa. Ina nufin hadisin Ummi Tufail, ba hadisin Ibn Abbas ba. Hadisin cewa ra'aitu rabbi fi surati shabbin amrad. Hadisin da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah a mafarki a hoton wani yaro matashi wanda babu gashi a fuskarsa, babu gashin baki, babu gemu. Wai Allah subhanahu wata'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah subhanahu wata'ala a hoton wani yaro a mafarki kenan. Wai ya ga Allah a mafarki a hoton wani yaro wanda babu gemu a fuskarsa, babu gashin baki a fuskarsa. Sai ga Ahmadu Tijjani yana tabbatar da wannan hadisi, yana inganta shi cikin Jawahirul Ma'ani. To shi yanzu Ahmadu Tijjani zai zama mujassimi, yayi wa Allah jiki, ko shi Ahmadu Tijjani ba zai zama mujassimi ba? Allah ya sa kuna fahimta ta. Mu mun yadda mun sani cewa tajsimi shine kamanta siffofin Allah da siffofin ababen halitta. Ba wai tabbatar da siffofin Allah kaɗai da ya tabbatarwa da kansa shine an maida Allah jiki ba. A'a, sai ka ce kuma siffofin Allah suna daidai da siffofin ababen halitta. To wannan shine abin da ake kira kamanta Allah da halittunsa, shine abin da ake kira mai da Allah jiki. Amma siffanta Allah kaɗai da abin da ya siffanta kansa da shi, ko siffanta Allah subhanahu wata'ala da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta shi da shi, wannan kaɗai ba shine kamanta Allah da halittunsa ba. Muna fahimta yan uwa musulmi? Tabbatarwa da Allah abin da ya tabbatarwa da kansa ba shine tajsimi ba. In wannan shine tajsimi, to me za ku ce ga Ahmadu Tijjani dan Maroko, shi da ya je ma ya ɗauko wani hadisi maudu'i wanda Imamu Ahmad ya ce maudu'i ne, ya ƙaryata shi, istankarahu al-Imamu Ahmad. Abu Zur'atar Razi shi ma yayi inkarin wannan hadisi. Ibnul Jauzi cikin Al-Ilalul Mutanahiya shi ma yayi inkarin sa. Hadisin Ummu Tufail, wai ra'aitu rabbi fi surati shabbin amrad, zuwa ƙarshen hadisin. Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wai na ga Ubangiji na a mafarki a hoton wani yaro ƙarami ɗan shekara 14 wanda babu gashin baki a fuskarsa, babu gemu a fuskarsa. A wannan hoto Allah ya bayyana gare ni a mafarki. Wannan hadisi sai ga Ahmadu Tijjani yana inganta shi cikin Jawahirul Ma'ani shafi na 198. Shafi na 198. Kun san ba ma magana sai da hujja da dalili ko? To bari mu kawo. Bari mu karanta su gani. Shafi na 197 juz'i na 1. Tambayar da za mu yi wa Ɗahiru Bauchi shine zai gaya mana, Ɗahiru Bauchi zai mana bayanin cewa a Ahmadu Tijjani yanzu mujassimi ne ko ba mujassimi ba ne? Ahmadu Tijjani mujassimi ne ko ba mujassimi ba ne? A duba Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani, ga bugun da yake hannuna nan, wato bugu na Daru Ihya'il Kutubil Arabiyya, a juz'i na 1 a shafi na 196 zuwa na 197. An yi wa Shehu Tijjani wata tambaya, ɗalibinsa mai suna Ali Harazimi ya tambaye shi kai tsaye. Yake cewa Ahmadu Tijjani, ya ce masa, ya ce wa sa'altuhu radiyallahu anhu, ya ce na tambayi Ahmadu Tijjani an ma'ana qaulihi ta'ala fi haqqin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama ma kunta tadri mal kitabu walal iman, wa fil ayati al-ukhra wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, ila ghairi dhalika min al-ayati allati tahta hadha an-nahw, ma'a hadisi Aisha radiyallahu anha annaha qalat man qala inna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ya'lamu ma fi ghadin faqad kafar, aw ma hadha ma'na, ma'a anna ilma al-awwalina wal-akhirina mahmulun fi dhatihi ash-sharifa wa huwa al-mawsul ila kaffati al-khalqi kullun ala qadri. Wannan ita ce tambayar da Ali Harazimi yayi wa Ahmadu Tijjani. Ali Harazimi ya ce wai ya za a haɗa bakin waɗannan ayoyin da kuma mu aƙidar mu ta 'yan Tijjaniya cewa manzon Allah ya san gaibu. To amma kuma ga ayoyin Alƙur'ani suna cewa manzon Allah bai san gaibu ba. Ma kunta tadri mal kitabu walal iman.
Kafin mai maka wahayi baka san littafi ba, baka san imani ba, inji Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafin Allah ya masa wahayi bai san littafi ba, bai san imani ba. Kuma Aisha ummul mu'minina, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce manzon Allah ya fi kowa so a duniya, ta tambayi ta yi inkari, ta ce man qala inna Muhammadan ya'lamu ma fi gadin faqad kafara. Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce duk wanda ya ce manzon Allah ya san abin da zai faru gobe to arne ne, ya kafirta. To sai Ali Harazimi ya ce wa Shehu Tijjani, to mu yanzu ya za a yi mu haɗa ayoyin nan da hadisan nan, ya za a yi mu haɗa su da mu aƙidar mu ta 'yan Tijjaniya ta cewa manzon Allah ya san gaibu? To ga Shehu Tijjani zai ba da amsa. An sa shi a kwana. Yayi bayanin cewa su suna cewa ilmul awwalina wal akhirina mahmulun fi zatihi sharifa. Sun ce ilimin na farko da na ƙarshe duka yana ƙunshe cikin ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu abin da manzon Allah bai sani ba, ya san gobe, ya san abin da ya gabata, ya san abin da zai zo nan gaba. To ya za su yi da waɗannan ayoyin? Da suka rasa yadda za su yi, sai suka ce bari su tambayi Ahmadu Tijjani na Maroko. To Ahmadu Tijjani na Maroko sai ya ce i'lam anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana ya'lamu ulumal awwalina wal akhirina itlaqan wa shumulan. Ya sake tabbatar da cewa maganar mu ta cewa manzon Allah ya san gaibu tintini, wannan magana tana nan, inji Ahmadu Tijjani. Yace cewa da muka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu, wannan magana tana nan, tana nan, ba za ta tashi ba. To ya za ka yi da waɗannan ayoyin da waɗancan hadisan, Shehu Tijjani? Sai ya ce wa min jumlati zalika al-ilmu bil kitabil bil kutubil ilahiyyati fadlan anil qur'ani wahdahu. Yace Shehu Tijjani yana wa ayan nan raddi da Allah ya ce ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Shehu Tijjani ya ce ba ma Qur'ani ba, kai al kutubul ilahiyyati kullaha aw kulliha, gabaki ɗaya littattafan da Allah ya saukar ko Allah ya taɓa saukarwa duka suna cikin ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya za a yi aya ta ce wai da wai baka san Qur'ani ba? Yace ba Qur'ani ba ma, duk littafin da Allah ya saukar manzon Allah ya sani tintini. Yace wa ya'lamu matalibal imani bidayatahu wa nihayatahu wa mahiyatal imani wa ma yufsiduhu wa ma yuqawwihi, kullu dhalika huwa thabitun fi haqiqatihi al-muhammadiyya sallallahu alaihi wasallama. Kuma da aya tace ma kunta tadri mal kitabu walal iman, sai Shehu Tijjani ya ce imani ma da ayar tace wai da manzon Allah bai sani ba, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san imani tintini, ya san imani, ya san duk abin da ke tattare da imani tintini. To Shehu Tijjani ya za a yi da ayoyin nan? Sai ya ce wa amma qawluhu subhanahu wa ta'ala ma kunta tadri mal kitabu walal iman, fa inna hadha al hal kana lahu qabla an-nubuwa, lam yu'allimhu Allah bi haqiqati al-iman ولا بكيفية تنزيل الكتب وماهية الرسالة وتفصيل مطالبها، كل ذلك حجبه الله عنه قبل النبوة وهو مكنوز في حقيقته المحمدية لا يعلمه ولا يشعر به حتى إذا كان زمن النبوة رفع الله عنه الحجب. Shehu Tijjani ya ce ga wata amsa da za a bayar. Wai duk wani abu da ka sani na gaibu ko na abin da ya shafi Qur'ani ko imani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san wannan, kuma wannan yana ƙunshe cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kuma an sa wani labule tsakanin wannan abu da yake cikin zuciyarsa da kuma ya fahimci abin, an sa labule an katange. An sa labule an katange ta yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai iya cewa meye Qur'ani ba, meye imani ba, sai lokacin da Allah ya aiko shi a matsayin annabi. Amma kafin ma aiko shi a matsayin annabi, duk wani ilimi na mutanen farko da na mutanen da da za su zo da farko da ƙarshe duka yana ƙunshe cikin zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata muna fahimta. In ji Ahmadu Tijjani ba, sai ya ce Wala yash'uru bihi, sai dai manzo Allah baya jin cewa ya san wannan ilimin, hatta idza kana zamanan nubuwa, sai lokacin da lokacin annabta yayi, rafa Allahu anhu alhujuba wa arahu fi haqiqatihi almuhammadiyya. To sai Allah ya daga masa hijabi, sai manzo Allah nan take ya san gaibu lokacin da aka aiko shi a matsayin annabi kenan. To sai Shehu Tijjani ya ce wa yashhadu lidhalika qawluhu sallallahu alaihi wa sallama. Shehu Tijjani ya ce abinda zai tabbatar da wannan maganar da nake gaya muku shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ra'aitu rabbi fi surati shabbin ila an qala wada'a yadahu bayna katifayya hatta wajadtu bardaha bayna sadayayya fa'allamani ulumal awwalin wal akhirin. Wannan hadisin da wannan lafazin ruwayar Ummu Tufail ne, zaujatu Ubay ibn Ka'ab, ita ce ta rawaito wannan hadisin. Yato isnadin ya tike zuwa gare ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ga Allah a mafarki a hoton wani yaro matashi wanda babu gemu a fuskarsa, babu gashin baki a fuskarsa. Inji wa? Wai inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisin ruwayar Ummu Tufail, wannan malamai za a iya cewa sun yi ittifaki kan cewa hadisi ne da'ifi maudu'i. Wanda malamai suka yi saɓani kan ingancinsa ko rashin ingancinsa, ruwayar Ibnu Abbas ne ba da wannan lafazin ba. Da haka lafazin da Shehu Tijjani ya kawo ɗinnan lafazi ne wanda Ibnu Taymiyyah ya yi bayanin rauninsa cikin Majmu'il Fatawa, ya irga shi ma cikin hadisan ƙarya. Wanda Ibnu Taymiyyah ya inganta shine lafazin Ibnu Abbas ko hadisin Ibnu Abbas kama yanda ya zo cikin Talbis Iblis, a cikin Bayanu Talbisil Jahmiyya na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Gashi nan mujalladi na farko, dago mana shi na ciro shi. Ina fata muna fahimta. Dan haka Shehu Tijjani yana tabbatar da wani hadisi cikin hadisan da malaman musulunci suka ce hadisai ne masu rauni, kuma an kaddara hadisin ya inganta, to dole ne 'yan ɗariƙar Tijjaniya su fito su tabbatar mana da cewa Shehu Tijjani mujassimi ne, Shehu Tijjani ya mai da Allah jiki, Shehu Tijjani yana da aƙida ta tajisimi ta mai da Allah jiki. In dai mai da Allah jiki shine tabbatar da abin da aka rawaito cikin hadisi, mujarradin yadda da abin da hadisai suka zo da shi ko inganta hadisan da suke magana game da siffofin Allah, inganta hadisan wannan shi kadai shine mai da Allah jiki, shine tajisimi. Inda wannan shine tajisimi, to Shehu Tijjani shine farkon wanda ya mai da Allah jiki, shine farkon ko kuma wanda ya fi kowa ma kamanta Allah subhanahu wata'ala da halittunsa, ya fi kowa kuma mai da Allah jiki, ya fi kowa aƙidar tajisimi. Ina fata muna fahimta. Da haka Ɗahiru Bauchi, kada a kawo maka hadisi a ce maka gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abu kaza, Ibn Taymiyyah ya inganta wannan hadisi ko ya yi imani da shi ko ya tabbatar da shi, sai ka ce wa mutane to Ibn Taymiyyah mujassimi ne, ya mai da Allah jiki. In haka ne ka'idar, to a fara da Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani. Ɗahiru Bauchi, kana tare da ni? In dai kawai a ɗauki hadisin da yake magana kan siffofin Allah ne a inganta shi a tabbatar da shi, wannan shine mai da Allah jiki, to Ɗahiru Bauchi, Shehu Tijjani ne ya kamata ya fara zama mai mai da Allah jiki kafin Ibn Taymiyyah. Domin shi Ibn Taymiyyah ma yana tantancewa ya bambance tsakanin hadisin da ya inganta da wanda bai inganta ba. Shehu Tijjani nan maudu'in hadisi ma ya ɗauka yake me yake inganta shi, yake tabbatarwa da Allah abin da ya zo cikin wannan hadisi, cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah a hoton wani matashi wanda babu gemu a fuskarsa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah a mafarki a hoton wani matashi wanda babu gemu a fuskarsa. Wannan magana, ƴan uwa musulmi, Shehu Tijjani ya kawo ta cikin Jawahirul Ma'ani juz'i na 1 shafi na 197. To kaga mujassimi shine Shehu Tijjani. Mujassimi shine Shehu Tijjani. Dahiru Bauchi, ga bayanu Talbisul Jahmiya na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Zan shiga zan karanto maka maganar Ibn Taymiyyah kan waɗanda suka ce Allah jiki ne, ko kuma suka kamanta Allah subhanahu wata'ala da halittunsa, ko suka ɗau wata siffa ta bayin Allah suka kamanta ta da wata siffa ta Allah subhanahu wata'ala. Ga maganar Ibn Taymiyyah, ga littafin Ibn Taymiyyah. Kun ga dai mun shiga littafin Shehu Tijjani, to yanzu za mu dawo mu shiga kuma littafin Ibn Taymiyyah. Haka muke musu wannan adalci wanda su ba sa iya mana. Haka muke musu wannan adalci wanda ba sa taɓa iya mana irin wannan adalci da muke musu. Ba ka taɓa ganin wato ɗan Tijjaniya ya fito ya mana adalci yanda muke musu adalci ɗin nan. To gashi Ibn Taymiyyah yake cewa wallazina qalu innahu jismun naw'ani. Ibn Taymiyyah ya ce ƴan bid'ar da suke cewa Allah jiki ne, ƴan bid'ar da suke cewa Allah jiki ne nau'ani, a duba shafi na 50 daidai, juz'i na 1, bayanu Talbisul Jahmiya na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah yake cewa wallazina qalu innahu jismun naw'ani, waɗanda suka ce Allah jiki ne to kaso biyu ne cikin ƴan bid'a ɗin da suka ce Allah jiki ne. Ibn Taymiyyah har yana kasa maka suma, kuma duk biyun Ibn Taymiyyah zai musu hukunci da gwargwadon abin da suka faɗa. Yace ahaduhuma, ya ce kaso na farko, wa huwa qawlu ulama'ihim, ita ce maganar malamai cikin su waɗannan ƴan bid'a ɗin, annahu jismul lakal ajsami, suna cewa Allah jiki ne amma ba kamar sauran jukkuna ba. Kama yuqalu zatul lakal zawati, kama yanda ake cewa Allah yana da zati ba kamar sauran zatin ababen halitta ba. Wa mawsuful lakal mawsufati, kama yanda ake cewa Allah abin siffantawa ne amma ba kamar sauran ababen siffantawa ba. Wa qa'imun bi nafsihi lakal qa'imati, kuma Allah ya tsayi da kansa ba kamar sauran abubuwan da suka tsayi ba. Wa shay'un lakal ashiya'i, kuma Allah wani abu ne ba kamar sauran abubuwa ba. Duk yanda ake faɗin wannan magana, ya ce haka suke cewa su waɗannan malamai daga cikin waɗannan ƴan bid'a. Yace fa haula'i yaquluna, ya ce waɗannan suna cewa huwa fi haqiqatihi laysa mumasilan li ghairihi biwajhin min alwujuh, suna cewa Allah cikin haƙiƙanin siffofinsa baya kama da halittunsa ta wata fuska daga fuskoki. Lakin hadha isbatu anna lahu qadran yatamayyazu bihi. Idan suka ce Allah jiki ne, suna so su tabbatar da cewa Allah ya keɓanta, Allah daban halittunsa daban. Kama idza qulna mawsufun, kama idan muka ce Allah abin siffantawa ne, fa huwa isbatu haqiqatin yatamayyazu biha. Yace wa hadha min lawazimi kulli mawjudin, wa li hadha yaquluna na'ni bi annahu jismun annahu qa'imun bi nafsihi. Malaman su suna cewa in muka ce Allah jiki ne, abin da muke nufi shine Allah ya tsayu, baya buƙatar wani abu daga cikin halittunsa, saɓanin halittunsa kuma da suke buƙatuwa zuwa gare shi. Ibn Taymiyyah ya ci gaba ya ce wa amman nau'u sani, ya ce nau'i na biyu kuma al-ghaliya, ya ce humul ghaliya, su ne waɗanda suka wuce gona da iri wajen kamanta Allah da halittunsa. Allazina yuhka anhum, waɗanda ake rawaitowa daga wajensu suna cewa huwa lahmun wa azmun, suna cewa Allah tsoka ne da ƙashi. Suka ce Allah jiki ne kuma tsoka da ƙashi. Malamansu kuma suna cewa muka ce jismun muna nufin qa'imun bi nafsihi. Kun gane? To duka guda biyun Ibn Taymiyyah yayi musu raddi, ya ce ba za a ce Allah subhanahu wata'ala jiki ba ne domin Allah bai siffanta kansa da wannan ba. Ibn Taymiyyah yayi musu raddi nan cikin bayanu Talbisul Jahmiya da cikin abin nan Majmu'il Fatawa.
Ibn Taymiyyah yayi musu raddi, ya tabbatar da cewa siffanta Allah da kalmar da Allah bai siffanta kansa da ita ba, wannan bai halatta ba, bai halatta ba, bai halatta ba, kuma barna ce cikin addini. Ba za a siffanta Allah subhanahu wata'ala da wata siffa ba sai wacce Allah subhanahu wata'ala ya siffanta kansa da ita. To kun ga Ibn Taymiyyah, ga kuma Shehu Tijjani. To Dahiru Bauchi, abinda nake so da kai, ka fito ka bani amsa ta ɗaya ɗin nan, wannan tambaya da na yi maka ta ɗaya, Dahiru Bauchi, da Allah ka zo ka bani amsa. Ka zo ka bani amsa cewa Ahmadu Tijjani na Maroko, Shehu Ahmadu Tijjani daga Maroko, yana tabbatar da wani hadisi wanda da Ibn Taymiyyah ne ya tabbatar da shi, da za ku ce Ibn Taymiyyah ya zama mujassimi, ya mai da Allah jiki, yayi kaza yayi kaza. To ga Ahmadu na Maroko, Ahmad Shehu Ahmadu Tijjani, Ahmadu dan Maroko. Ga Ahmadu dan Maroko yana cewa wannan hadisi ingantacce ne, tabbatacce ne. Allah subhanahu wata'ala, Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah subhanahu wata'ala a mafarki, kuma ya ga Allah a hoton wani yaro wanda babu gemu a fuskarsa, wani yaro matashi wanda babu gemu a fuskarsa. Abu na biyu kuma, Allah ya ɗora hannunsa a ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko tsakanin kafaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji sanyin tafin hannun Allah a ƙirjinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace sai da ya ji sanyin tafin hannun Allah a ƙirjinsa. Shehu Tijjani ya kawo wannan hadisi, ya inganta shi, ya tabbatar da shi. Nan Shehu Tijjani ya zama mujassimi ko sai Ibn Taymiyyah za a jira sai Ibn Taymiyyah ya kawo wannan hadisin sannan ne za a ce Ibn Taymiyyah ya zama mujassimi? Amma Ahmadu na Maroko in ya kawo shi ba mujassimi bane. Dahiru Bauchi, ka gane tambayar tawa kuwa? Ka fahimci tambayar tawa? Ahmadu na Maroko, Shehu Ahmadu Tijjani naku, ya kawo wannan hadisi, ya tabbatar da shi, ya inganta shi. To hakan ya nuna cewa Shehu Ahmadu na Maroko ya zama mujassimi? Ko kuma Shehu Ahmadu na Maroko bai zama mujassimi ba, za a jira sai ranar da Ibn Taymiyyah ya kawo wannan hadisi sannan ne za a ce Ibn Taymiyyah ya zama mujassimi? Ka gane Dahiru Bauchi? Wannan tambaya ta farko kenan, muna jiran amsa. Muna jiran amsa Dahiru Bauchi, a ba mu amsa. To mu je tambaya ta biyu Dahiru Bauchi a gurguje. A Dahiru Bauchi mu je tambaya ta biyu. Tambaya ta biyu shine Burema Inyas a cikin littafinsa Fi Riyadut Tafsir. Burema Inyas a cikin littafinsa Fi Riyadut Tafsir a juz'i na 5 kenan. Ina ɗaya Fi Riyadut Tafsir ɗin da yake nan. Fi Riyadut, yawwa. Yawwa, juz'i na 4 kenan, Fi Riyadut Tafsir juz'i na 4 a shafi na 31 zuwa shafi na 33. Shehu Burema Inyas a wannan littafi nasa Fi Riyadut Tafsir ya tabbatar da ilman batinan mukhalifin lil ilmi zahir. Shehu Burema Inyas ya tabbatar da cewa akwai wani ilimi na batini wanda yake saba wa ilimi na zahiri wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Burema Inyas ya tabbatar da wannan a cikin Fi Riyadut Tafsir. Burema Inyas a shafi na 31, bari mu buɗo mu ja bakin mu karanta, daga nan sai ku ji ƙarashen zancen.
Burema Inyas yana tafsirin Suratul Kahfi, da ya zo faɗin Allah subhanahu wataala wa 'allamnahu min ladunna ilma, sai ya ce hadhal abdu huwal khadir. Yace wannan bawa da Allah ya ce wa 'allamnahu min ladunna ilma, mun sanar da shi ilimi daga wurinmu, ya ce huwal khadir, shine khadir. Atahu Allahu rahmatan wasi'atan, Allah ya bashi rahama, wa 'allamahu ilman ladunniyan, Allah kuma ya sanar da shi ilimi wanda ake kira ilimi ladunni. Wa huwa allazi la yulqinuhu al-ashyakhu, shine ilimin da ba a karɓa a wajen shehunnai masu karantarwa, malamai ba sa iya karantar da shi. Wala yu'khadhu min al-kutubi, ilimin da ba a samun sa a cikin littafi. Inna ma huwa min indillahi ta'ala wa mahalluhu qalbul abdi, ilimi ne wanda yake zuwa daga wajen Allah kai tsaye zuwa ga zuciyar bawa. Sai Burema ya gaba ya ce Allahu tabaraka wa ta'ala ya qussu alaina, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari annahu allama hadha al-abda min indihi ilman, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da annabi Halliru ilimi daga wajensa, wa huwa ilmul batin, ya ce shine ilimi na batini. Sai Burema ya ce wa Musa huwa khalifatullahi fi zamanihi, ya ce annabi Musa kuma shine khalifatullahi, shine halifan Allah a zamaninsa, wa hamilur risala, shi yake ɗauke da wato ai sako na Allah subhanahu wataala, manzanci. Wa huwa a'lal anbiya, kuma yana daga cikin manya-manyan annabawa maqaman a matsayinsu, ba'da sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, bayan shugabanmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa sayyidina Ibrahim, da kuma annabi Ibrahim, wa kallamahu takliman, kuma Allah yayi masa magana magana. Walakin ma'a dhalika fal Khadir ya'lamu min al-ilmi ma laysa inda Musa, amma tare da haka Khadir ya san abin da annabi Musa bai sani ba, kuma ya zo da abin da ya ci karo da shari'ar annabi Musa, in ji Burema Inyas. In ji wa? In ji Burema Inyas. To, Burema Inyas, wannan magana da ka faɗa ta cewa akwai ilimi batini, akwai ilimi zahiri. Ilimin da Khadir yake da shi sunansa al-ilmul batin, ilimin annabi Musa kuma sunansa al-ilmul zahir. Wannan magana taka, Ibn Hajar cikin Fathul Bari juz'i na 1, Ibn Hajar ya ce duk wanda ya faɗi wannan magana zindiki ne. Ƴan uwa, idan ba ku manta ba, a munazarar da muka yi a Gombe da wasu ƴan bid'a, ƴan ɗariƙar Tijjaniya, na ɗaga musu Fathul Bari, na ce musu a cikin Fathul Bari Ibn Hajar ya ce duk wanda ya tabbatar da al-ilmu zahir wal batin to wannan zindiki ne. Duk wanda ya tabbatar da ilimi na zahiri da batini, al-batinu alladhi yukhalifu az-zahir, ba wai ilmul batin ba wanda ake sakin sa, ake itlaqin sa, ana nufin ilimin aqida, ilmul zahir kuma ana nufin ilimin ibadu. A'a, ilmul batin al-batinul mukhalifu liz-zahir, wanda ya tabbatar da wannan shine wanda Burema Inyas ya tabbatar nan cikin Fi Riyadut Tafsir. Ibn Hajar ya ce duk wanda ya tabbatar da wannan to zindiki ne kai tsaye, ai masa hukunci da kafirci. Ba in ji mu ba, in ji Ibn Hajar. A buɗe Fathul Bari shafi na 331 juz'i na 1. Shafi na 300 da nawa? Da 31. Gafa maganar fa ba a je ko ina ba. Ibn Hajar ya ce qala Ibn al-Munir ja'ala al-batiniyatu hadha al-hadith zari'atan ila tashih batilihim haythu i'taqadu anna lish-shari'ati zahiran wa batinan wa dhalika al-batinu inma hasiluhu al-inhilal min ad-din. Ibn Hajar ya ce al-batiniyya sun ɗauki wannan hadisi na Abi Huraira, hadisi mai lamba ta 120 daidai cikin Sahihul Bukhari Kitabul Ilmi, hadisin Abi Huraira da yake cewa hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wi'ayin Wi'ayn fa amma ahaduhuma fa basastu wa amma al-akharu falau basastuhu quti'a hadha al-bul'um. Wannan hadisi Abi Hurairah yake cewa na haddace buhu biyu na hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ɗaya buhun na watsa shi cikin al'umma, ɗayan kuma na ɓoye shi saboda in na bayyana shi to za a yanke wannan maƙogaran nawa. To sai Ibn Hajar yake mana bayanin menene wannan ɗaya buhun wanda Ibn Hajar, wanda Abi Huraira yace bai bayyana shi ba ya ɓoye shi. Wani ilimi ne wanda al'umma suke buƙata, Abu Huraira ya ɓoye shi bai bayyana shi ga al'umma ba. Ibn Hajar yace a'a. Yace wa hamala al-ulama al-wi'a alladhi lam yabussahu ala al-ahadith allati fiha tabyinu asami urama'i su wa ahwalihim wa zamanihim. Yace hadisan da Abu Huraira yace ya ɓoye su bai bayyana su ba, hadisai ne da suka shafi sunayen wasu azzaluman shugabanni da za a yi, waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dinga ambata hakan a tarihi a matsayin abin da zai faru, yana ba wa mutane labarin abin da zai faru nan gaba. To Abu Huraira ya tattara waɗannan hadisai amma sai ya ɓoye su, domin Abu Huraira ya yi dogon zamani, ya yi tsawon rai, ya cimma wasu lokuta na wasu daga cikin waɗannan azzaluman shugabanni waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana game da su. Ina fata muna fahimta. Don haka sai Abu Huraira ya ɓoye waɗannan hadisai waɗanda suka ƙunshi kama sunan wasu shugabanni, saboda in ya rawaito waɗannan hadisai to waɗannan shugabanni za su iya cutar da shi ko su yi masa ma hukuncin kisa. Ina fata muna fahimta. To wannan shine fahimtar hadisin kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa. Sai ya ce qala Ibn al-Munir, Ibn al-Munir yana cewa ja'ala al-batiniyatu hadha al-hadith zari'atan ila tashihi batilihim. Yace wasu tatattun 'yan bid'a zindiƙai da ake kiransu al-batiniyya sun yi amfani da wannan hadisi na Abi Huraira dan tabbatar da aƙidarsu ta kafirci ta cewa akwai wai ilimi na zahiri da batini. Ibn Hajar yace haisu i'taqadu anna lishari'ati zahiran wa batinan, suka ƙudirta cewa wai shari'a tana da zahiri tana da batini, kama yanda Burema Inyas ya tabbatar a cikin Fi Riyadut Tafsir. Burema Inyas ya fito ya tabbatar da wannan a cikin Fi Riyadut Tafsir. Kai a shafi na 35 ma bari ku jo ta magana mai haɗari da Burema Inyas yake faɗa. A shafi na 35 ma Burema Inyas yake cewa wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, bai ma ce sallallahu alaihi wasallama ba, yace wan nabiyyu yakunu hamila shari'ati wa hamila alhaqiqati taratan, taratan yahkumu bish-shari'a wa taratan yahkumu bil amri al-batin, kama waqa'a lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fil qadiyyati allati qara'na amsi. Burema Inyas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi karan kansa wani lokacin ne yake aiki da shari'a, amma a wasu lokuta manzon Allah ba da shari'a yake aiki ba, yana aiki bil amril batini, yana aiki da wani abu na ɓoye wanda ba shine shari'ar da Allah ya saukar masa ba. Ina fata muna fahimta. Burema Inyas ya ce musu kama waqa'a lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fil qadiyyati allati qara'na amsi, kama yanda hakan ya faru cikin kissar da muka karanto jiya a karatunmu na jiya, inji Burema Inyas yake gaya wa 'yan Tijjaniyan da suke zagaye da shi. To da haka suna da aƙidar cewa ba iyakacin shari'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shari'a kuma ya zo da haƙiƙa, shine al'amrul batin din. Ina fata muna fahimta. Da haka Ibn Hajar ya ce duk wanda ya faɗi wannan magana to ɗan batiniya ne, batiniya kuma zindiƙai ne, zanadiƙa ne, zindiƙai ne. Da haka tambayar mu Ɗahiru Bauchi, tambayar mu ta biyu zuwa ga Ɗahiru Bauchi, menene amsar da zaka bayar akan wannan magana in dai Burema Inyas ya faɗi wannan magana kuma Ibn Hajar ya tabbatar cewa zindiƙanci ne? To menene hukuncin Burema Inyas a wajenka Ɗahiru Bauchi? Idan kai adalci, Ka duba aƙidar Burema Inyas, kuma ka duba hukuncin wannan aƙida a wajen malaman musulunci. Ibnu Hajar na karanto, ba Ibnu Taymiyyah ba. Ibnu Hajar kuma kuna cewa naku ne, kuna nuna cewa kuna tare da shi. To Ibnu Hajar ya ce aƙidar Burema Inyas zindiƙanci ne, kafirci ne. Me Ɗahiru Bauchi zai ce akan wannan? Wannan tambaya ta biyu kenan. Ƴan uwa musulmi, za mu dasa aya a nan saboda wani uzuri. Ubangiji subhanahu wata'ala ya datar da mu. Za mu ɗora gobe a cikin waɗannan tambayoyi da za mu kammala su guda 10 ga Ɗahiru Usman Bauchi dan ya fito ya amsa su, tunda dai shine shehin da ya kawo mana ɗariƙar Tijjaniya a nan arewacin Najeriya ko ma Afirka ta Yamma. Ubangiji subhanahu wata'ala ya datar da mu. Kafin mu rufe, ƴan uwa, za mu ba da dama ta ɗaga kiraye-kirayen ƴan uwa. Duk wanda yake da wata tambaya ko wani tsokaci zai iya kiran mu a wannan lambar waya tamu da muka rubuta, kuma ita ce lambar wayar dama da muka saba amfani da ita, shine a 09061381643. Za mu rufe karatun namu a nan, sai mu buɗe kiraye-kiraye. Sannan Allah yadda goben Allah ya kai mu za mu ɗora inda muka tsaya insha Allah. To Ubangiji ta'ala ya datar da mu, barakallahu fikum. Ga lambar wayar mu nan mun rubuta a 09061381643. Ko Ɗahiru Bauchi bai yi bacci ba, zai kira ya amsa mana tambayoyin nan guda biyu kafin mu ƙarasa masa guda 8 ɗin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana dai da almajirin ka Khidir.
Malam Khidir, hayyaka Allah Malam Khidir, Allah ya saka ma da alkhairi. Kana lafiya?
Lafiya lau malam, ya ƙoƙari ya himma.
Alhamdulillah, ya ayyuka.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah malam.
Masha Allah. Malam Khadir, menene tsokacinka a wannan karatu namu na yau?
To tsokacin da ya karama kallahu kusan in ce kawai dan bayani takaitacce wanda nake so zan dan yi shi. Da farko akarama kallah, abinda nake so in yi bayani a kai shine wato karatuttukan da kake gabatarwa ɗin nan. Maganar gaskiya fi sabilillahi, in dai mutum ahlus sunna ne. To baka barin wata ƙofa kwata-kwata wanda zai iya tambaya mai kama da bai gane ba. Din saboda kwata-kwata a karatun kana warware abin ne filla, duk wata ƙofa da za ce ga ƙofar da barin yi tambaya ma in samu wani wurin da za ce ban gane ba, to babu ita.
To alhamdulillah, mune wa Allah godiya Malam Khadir.
Maganar gaskiya karmakallahu. Su waɗannan mutanen da kake gani, kaga jiya akwai karatun da kai, akwai wani bawan Allah da naga ya hauro yana tambayar cewa wai batun tambayoyin da kace za ka yi wa Sheikh Usman Dahiru Bauchi ɗin nan, wannan abun zai kawo damuwa da bala'i gwadda a bari. To maganar gaskiya, ka san dama tun can su ƴan waddu lautu dihinu ne fa yuduhinun. Duk wani abin da za a ce gashi gaskiya ce a bayyana hakikanin addinin musulunci, to ba su damu da shi ba, gwadda a bari, in aka bar shi to za a zauna lafiya. Amma in an ce za a yi bayani a kai kuma a bayyana shi jama'a su gani, to su a gurin su wannan abin sun ɗauke shi tashin hankali kuma ba za a zauna lafiya ba.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, ya fito ƙarara ya faɗi wannan maganar, ya ce rashin zaman lafiya ne yi wa Ɗahiru Bauchi tambaya.
To malam, ƙarƙashin wannan mu kuma muke taya ka da addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ka ya kare ka dukkan wani abin da zai zama Barazana don malam, maganar gaskiya akan faɗin gaskiya addinin musulunci, ni na tabbatar da baka shakkan kowa wallahi.
Muna wa Allah godiya, muna wa Allah godiya, Allah ya tabbatar da mu.
Saurari karatuttukan ka akar makallahu yana jin ruwan hujjoji, kuma duk rashin hankalinsa ko mahaukaci ne shi, duk abin da za a karanta, a karanta littafi a ce ga hujja ga dalili, a bi balansin ɗin ɓangarorin, a duba nan a duba can, a gaya masa. To in ba ɗamsul basiran ta kai ɗamsul basira ba, to ya kamata a ce ya gane.
Eh, ƙwarai da gaske, muna godiya sosai.
Allah ya baka kariya, kuma Allah ya ƙara maka ƙwarin gwiwan ci gaba da bayyana gaskiya wa al'umma kamar yadda ɗimbin jama'a, ɗimbin al'umma suke fahimtar ka.
To Malam Khadir, muna godiya sosai, Allah ya saka ma da alkhairi a kan wannan tsokaci.
Allah ya sa a gama lafiya a karɓar.
Jazakallahu khairan, mun gode sosai Malam Khadir. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, ka dan matsar da wayarka. Yawwa, da wa muke magana?
Yawa, kana magana da Muhammad Abbas.
Muhammad daga ina Malam Muhammad?
Daga garin Azare, Bauchi State.
Malam Muhammad daga garin Azare, muna maraba da kai Malam Muhammad. Ko akwai wata tambaya ko tsokaci?
Eh, ni na ba tambaya ba ne, kamar yadda wani ya gaba magabaci ya goya yake bayanin cewa lalle malam yana ƙoƙari wajen bayani dalla dalla wa mutane don su fahimta. To wallahi alhamdulillah, ni ma ina daga cikin wanda suke jin daɗin haka.
To alhamdulillah Malam Muhammad, muna godiya sosai.
Mu gaskiya a kan tarbiyyar karatu da aka mana, gaskiya ko auren waye ta fito muna karɓanta.
Masha Allah.
Yawwa, saboda haka ni ma ba sanatan ne kuma wanda har karatuttukan ma wani lokaci yana taɓa malami na, amma in gaskiya ta zo to kuma mu ba maganar malinta, ba maganar wani aƙida. Gaskiya ce kawai muke ɗauka, shi ne wannan tarbiyyar da aka mana.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka muna maka fatan alkhairi.
Muna godiya Malam Muhammad, muna godiya sosai da wannan tsokaci naka.
Wannan kenan. Sannan kuma ina da wata ɗan shawari guntuwa.
Eh, bismillah.
Wa'innan 'yan Tijaniyar da suke yawan in an yi rage, musamman kafin yanzu wannan social media ta dawo mana wata fitina a ta wani fanni. Kowane yaro, kowane wawa kawai dai hau. Don kwanaki wani yaro da na ga ya shiga media wai zai yi rashi, wallahi sai da kaman fashe da kuka. Wani ɗan ƙarami bai ma kai shi wa'innan su a Tijjani waye waye ɗin ba, wani ƙaramin yaro haka wai shi ma ya shiga wai yana ƙalubalantar malamai. Saboda menene? Yanzu akwai media a gaban ka, zaka sa kawai shi kenan ka fara Yawwa, da data shi kenan, shi ma zai magana, shi ma zama malami.
Duk wanda yake da data, duk wanda yake da data to ya zama malami. In ka ga mutum bai zama malami ba to data sa ce ta ƙare.
Shi ne magana, dole shi ne magana. To da wannan nake ba da shawarar in malam da a duba. Gari mutanen nan su a gayyace su mana a zauna. A gayyace su a zauna mana.
Wallahi Malam Muhammad, mun sha gayyatar su, yanzu haka ma in suna ji muna gayyatar su cewa su zo a zauna, maimakon su shiga social media, su zo a zauna mana gaba da gaba ga littafi.
Gaba da gaba.
Ko ba haka ba? Kaga akwai wani da suka turo daga Bauchi. Ya zo fa daga Bauchi, ba daga Bauchi ba kai, daga Kaduna. Ya zo daga Kaduna har zuwa nan Kano, wai sai ya ce wai amma bai taho da littafi ba, da Allah mu ara masa littafi, in mun karanta sai mu bashi ya duba.
Wai wai wai, a wannan manomin da ba
To da Allah muna so a yi abin cikin tsari, su ɗebo littattafansu su taho da shirin cewa za a yi zama, su zo su same mu a nan markazin Ibn Taymiyyah.
A ni shawarin da nake bayarwa shine ko da su ba su zo din ba, inda hali su din a same su, isar da saƙon yana da muhimmanci. In za su a zo din sun da goron gayyatan a je a same su din, saboda shubuha yanzu ya shiga cikin al'amarin nan da yawa, musamman maganar wannan media.
Wallahi malam, ba wanda ba mu musu tayi ba. Kana ji Malam Muhammad, mun musu tayin cewa su zo, mun musu tayin kuma mu zo, duka babu amsa. Eh, babu amsa.
Saboda in ka yadda suke ɗaukar abun suka shiga media, kamar a tsoron su ma ake yi, sai dai a je ana karatu a gefe, ana waye ana waye ana waye.
Eh, wallahi malam, duka suna abin nan ne, muzurai kawai suke wa mutane, amma su sun san a dawar garin, su sun san dawar garin kuma sun san haɗarin lamarin in suka ce za su yi da salafawa da gaske.
An gayyace su kuma an
Sun san akwai matsala sosai.
To masha Allah, Allah ya taimake ku, Allah ya bayar mana da
Muna godiya Malam Muhammad, Allah ya saka da alkhairi.
Ma duk wanda yake karantarwa saboda Allah dan ya fito da imanin mutane daga cikin wannan al'umma, dan wallahi mun shiga jarabawa sosai sosai, musamman saboda wannan social media. Da ilimin dai sai an wahala ake samun ta, amma saboda sauƙin da ilimin sai kuma sai barna ya zo ta ko ta ina, saboda kowa zai iya shiga ya yaɗa barna a cikin al'umma.
Jazakumullahu khairan Malam Muhammad, muna godiya sosai.
Yawa, muna maka fata alkhairi.
Mun gode Malam Muhammad sosai da sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Kana magana da Nazifi Karama daga garin Kunkil, ƙaramar hukumar Darazo ta Bauchi.
Malam Nazifi daga Darazo, muna maraba da kai Malam Nazifi. Ka saurari karatunmu?
Na mun saurari abubuwan da aka faɗa.
To Malam Nazifi, menene tsokacinka?
Ina da ɗan kaɗan haka akan karatukan da aka yi. Kayi magana sai kafin ka tambayi, kayi magana shek ɗaya na wurin da
Malam Nazifi, kama baka da network, ba ma jinka sosai. Dan kaɗan nemi wuri mai network haka.
Okay, to ina zo.
Yawa Malam Nazifi, bismillah.
Ba kana ina yanzu?
Yawa, yanzu muna jinka, bismillah.
To muna buƙatar kawo mana wuraren da kayi maganan Sheikh Dahiru ya ɗauko Sheikh Ibrahim da Kaula ya kawo shi Najeriya. To muna so ka kawo mana hujjojin da suke nuna kan haka shi ya kawo Sheikh Ibrahim Najeriya. Yawa, na farko kenan.
Yawa, to na ɗaya kenan, in kawo dalilin cewa Ɗahiru Bauchi shi ya kawo abin nan Shehu Ibrahim Inyas Najeriya ko?
Na farko kenan.
Yawa, to na biyu fa?
Wani biyu kuma kayan maganan ya turo yara suna yi wa Ibn Taymiyyah, suna ce mai kaza kaza kaza, abubuwa marasa daɗi haka. To muna buƙatar ka kawo mana wurin da murya haka wanda shi Dahir ya ambaci sunan Ibn Taymiyyah, ko da wuri biyu ne haka kawai. Wanda kawai ya ambaci Ibn Taymiyyah kawai, sai mu tabbatar da shi yake turo yannan yara suke zuwa suke masa rashin kunya.
To abubuwa biyu. Cewa wannan na biyu shine kuma cewa Ɗahiru Bauchi ya aiko yara social media suna zagin Ibn Taymiyyah. Yawa, to akwai na uku? Akwai na uku ko waɗannan guda biyun ne da kai?
Na'am, eh, akwai na uku.
To bismillah, wanne ne na uku?
Yawa, na uku da kake maganan Shehu Ibrahim yake magana akan tafsirin da yi cikin suratul Kahfi. To shin shi Kadir ya yi wa Annabi Musa abin da ya saba ma shari'ansa ko kuma tunaninsa ne ko kuma bai yi ba?
To, mun ji na uku.
Yawa, to sai na huɗu kuma masu irin wannan maganganun haka da kake faɗa.
Ba mu ji na huɗu ba. Menene?
Yawa, na ce sai na huɗu kuma kayi magana, ka kawo maganganun Ibn Hajar da yake cewa duk masu irin wannan maganganun zindiƙai ne.
Masu aƙidar da na karanto daga littafin Burema Inyas zindiƙai ne ba, batiniya ne.
Na'am, to sai kuma kayi maganan shi Ibrahim ya ce akwai waɗanda Allah ke sanar da su ilimi.
Na yi maganar me?
Da sai kuma kayi maganan shi Ibrahim ya ce akwai mutanen da Allah yake sanar da su ilimi daga gare shi. To muna buƙatar shi Ibn Hajar da ya ce da yi maganan wannan duk wanda ya maganganu irin wannan zindiƙanci ne, shi a ina samu wannan magana? Haka sai ta karan kansa ko kuma akwai inda ya gani sannan ya karanto mana inda shi Ibn Hajar ya ɗauko wannan magana ta duk da ba wai muna inkarin Ibn Hajar ba ne.
To shikenan, shi ya bayyana, tambayar ka ta bayyana, mun gode. Zaka ji amsoshinka. Yawwa, insha Allah.
Muna shauraron ka.
Yawwa. To wannan mai kira daga Darazau ya yi tambayoyi guda huɗu. Na farko ya ce ina dalili cewa Ɗahiru Bauchi shi ya kawo Shehu Burema Inyas, shi ya kawo Burema Inyas nan arewacin Najeriya, ko shi ya watsa Burema Inyas a nan arewacin Najeriya? Ai kai in ɗan Tijjaniya ne, kai ba ma sai ka zama ɗan Tijjaniya ba, in dai kai ɗan Najeriya ne nan ɗan arewacin Najeriya, ai ba ma sai ka tambayi dalili ba. A Ɗahiru Bauchi ai shi ya yaɗa ɗariƙar Tijjaniya, kuma ɗalibi ne na shi Burema Inyas wanda ya je har can Kaulaha ya zauna a gabansa a Senegal, ya yi karatu, ya ɗauko karantarwarsa ya kawo ta arewacin Najeriya yake karantarwa da kuma yaɗa wannan tafarki da kira zuwa gare shi. Yanzu cewa Ɗahiru Bauchi ya ɗauko aƙidar Burema Inyas ya kawo arewacin Najeriya, ko ya kawo mana Burema Inyas nan arewacin Najeriya, yanzu wannan magana ce da za a tsaya ana neman dalilin ta ko tattauna ta? To uban mai Ɗahiru Bauchi ya kawo? Ba so nake in kausa sama ba. To mai Ɗahiru Bauchi yake kira zuwa gare shi? Ko fa arne ne ya musulunta a hannun Ɗahiru Bauchi, arnan fa bai isa fa ya tashi da musulunci zalla ba fa, sai fa an shigar da shi ɗariƙar Ahmadu Tijjani wacce khalifanta shine Burema Inyas. In fa arne fa ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ya musulunta, akai kabbara akai murnar cewa Allah ya shiryar da wani wanda ba musulmi ba ya karɓi musulunci. To in dai a hannun Ɗahiru Bauchi ne, to wallahi wannan arnan ba zai tashi ba kuma sai ya shigar da shi ɗariƙa. Kaga mutum ya shigo ta ƙofa a fitar da shi ta windo ne kawai. Dan duk wanda aka bawa ɗariƙar Tijjaniya to an ɗora shi akan aƙidu na shirka na kafirci waɗanda ba su da alaƙa da musulunci, kama yanda na kawo shaida ta malaman musulunci cewa Ibn Hajar ya ce aƙidar Burema Inyas ɗin nan da na karanto kafirci ce. Cikin tambayoyinka ka ce mu gaya maka ina Ibn Hajar ya samo cewa wannan kafirci ce. To ai shi yasa ban ce ma Ibn Taymiyyah ba. Ka gane? Shi yasa ban ce ma Ibn Taymiyyah ba. Kaga da na ce ma Ibn Taymiyyah zaka ce to sai ka tattauna, zaka tattauna, ka hana su ko a dake su. Kai ku daina wannan wasan. Kaga da Ibn Taymiyyah na kawo maka, da Ibn Taymiyyah na kawo maka, da Ibn Taymiyyah na kawo maka, da sai ka ce to a kawo maka ina ne wane ne ya riga shi, wane ne ya faɗi irin wannan magana daga cikin malaman musulunci. To amma kaga ba Ibn Taymiyyah na ce maka ba, Ibn Hajar na ce maka. Ibn Hajar na ce maka wanda kun yadda da shi, kun yadda da karatunsa. To abinda muke so da kai, ba mu ce dole sai ka yadda da maganar Ibn Hajar ba. Muna so kai mata raddi. Muna so ku yi raddi ga wannan magana ta Ibn Hajar cewa wannan aƙidar ta Burema Inyas ba kafirci bace, ku kwaci Burema Inyas daga wannan hukunci da Ibn Hajar yayi masa. Ka gane? Ku yi fito ku yi bayani, ku ce abin nan da Ibn Hajar ya faɗa kan Burema Inyas ko kan aƙidar Burema Inyas, Ibn Hajar bai da hujja, bai da dalili, ku yi raddi ga Ibn Hajar. Ina fatan ka fahimce ni, wannan shine abin da muke buƙata. In kuka yi haka, to kaga kun tabbatar wa mutane cewa ku suwaye malamanku, kuma daga ina kuke karɓar abin da kuke karɓa. Kayi tambaya ta biyu kake cewa kuma a baka dalilin cewa yaran nan da suke zuwa social media suna zagin Ibn Taymiyyah, to Ɗahiru Bauchi ne ya sa su. Wannan tambayar dalili akan wannan shi ma hauka ne gaskiya. Tambayar dalili akan wannan rashin hankali ne gaskiya, ni haka nake kallon abin. A waɗannan ɗalibai na Ɗahiru Bauchi ko yara na Ɗahiru Bauchi da suke zuwa yaɗa ɗariƙar Tijjaniya a social media, sannan kuma suna ganin yaɗa ɗariƙar Tijjaniya ba zai yiwu ba sai ta hanyar rusa malaman da suka rusa shirka, suka rusa bid'a, irin Ibnu Taymiyyah wanda ya ruguza musu duk wata aƙida ta shirka ta kafirci da za a iya a kiran mutane zuwa gare ta da sunan ɗariƙar Tijjaniya, ko wata aƙida ta shirka ta kafirci ko wata bid'a da za a kira mutane zuwa gare ta da sunan ɗariƙar Tijjaniya, tuni Ibnu Taymiyyah ya gama da ita. To sai suke ƙoƙarin wato sukan Ibnu Taymiyyah da ɓata Ibnu Taymiyyah dan ƙwatar aƙidunsu na ɗariƙar Tijjaniya. Kana so ka ce min abin da yaran nan suke yi a social media na zagin Ibnu Taymiyyah, Ɗahiru Bauchi bai yadda ba, babu goyon bayansa? To in babu goyon bayansa, ka kawo, kai zaka kawo mana sautin Ɗahiru Bauchi ya ce bai yadda a soki Ibnu Taymiyyah ba, bai yadda a zagi Ibnu Taymiyyah ba. Kama yanda Sharu Ibrahim Saleh shi ya barrantar da kansa. Kaga Sharu Ibrahim Saleh ya fito ya gaya wa duniya cewa Ibnu Taymiyyah malami ne hamshaki cikin manya-manyan malaman musulunci. Har ma ya ce wanda ya soki Ibnu Taymiyyah to kama ya soki wani sahabi ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ji Sharu Ibrahim Saleh. Kuma na yi alkawarin zan kawo sautin daga bakin ɗaya daga cikin wato a ‘'ya'yan shi wannan malami Sharu Ibrahim Saleh, shi wannan malami na Tijjaniya. Da haka muna son ka kawo mana irin wannan sautin daga Ɗahiru Bauchi. Daga nan ba zan sake cewa Ɗahiru Bauchi ne ya sa waɗannan yaran zagin Ibnu Taymiyyah ba. Amma dai baka kawo sauti ba, ka nuna cewa Ɗahiru Bauchi ya barranta daga zagin Ibnu Taymiyyah da sukan Ibnu Taymiyyah, to har gobe ma zan dawo in ce Ɗahiru Bauchi ya turo yaransa su zagi Ibnu Taymiyyah. Ka gane? To wannan shine. A wannan tambaya ta nawa kenan? Ta uku. Me ta hudun kuma? Ta huɗu kuma ya ce mun karanto cewa Burema Inyas a cikin Fi Riyadut Tafsir ya ce Allah ya sanar da bawansa ilimi, ilimin kuma ya ci karo da abin da Annabi Musa ya zo da shi. To shine muka ce babu a cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda zai ce shi ma Allah ya bashi ilimin da ya ci karo da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan Burema yayi kiyasin abin da ya gudana tsakanin Annabi Musa da Annabi Khadir, ya ce to akwai wani shi ma wanda zai zama kama Khadir ne, tamkar Khadir ne tare da Annabi Musa alaihi assalam a cikin wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya faɗi wannan magana, Ibn Hajar ya ce zindiki ne. Ibn Hajar ya ce wa zahaba qaumun min az-zanadiqa ila annahu yustafadu min qissati Khadir wa Musa jawazu mukhalafati ma ja'at bihi al-anbiya, aw kama qala Ibn Hajar, kamar yadda muka karanta. Ka fahimci magana ta? Da haka abin da muke cewa shine abin da Burema Inyas ya faɗa, Ibn Hajar ya ce kafirci ne, zindiƙanci ne. Me amsar da za ku bayar ga Ibn Hajar ya ku taron 'yan ɗariƙar Tijjaniya? Wacce amsa za ku ba wa Ibn Hajar ya ku taron 'yan Tijjaniya? Shine kawai maganar da muke yi. Wacce amsa 'yan Tijjaniya za su bayar ga Ibn Hajar? Ya ce aƙidar shehinsu zindiƙanci ne. Shikenan kawai. Muna jiran mu ji raddin da za ku yi wa Ibn Hajar. Ina fata muna fahimta. Wannan ita ce magana kawai. In kuna da amsa ta ilimi ku bayar, in ba ku da shi to ku auno ashar. Ko ba haka ba? In ba ku da wannan to kawai ku auno zagi, ku auno ashar, ku tabbatar wa al'umma cewa ba ku da wani ilimi da za ku iya ƙwatar ita wannan ɗariƙa ta Tijjaniya a hannunmu. Za mu ci gaba da sa gatari na hujjoji da dalili, muna ruguza wannan ɗariƙa ta shirka ta kafirci da take sauke mutane daga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, take sauke mutane daga haƙiƙanin addinin musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da shi. Wallahi ƴan uwa musulmi, abun ya fi ƙarfin mutum. Babu wanda zai iya tsaida wannan aikin fa. Wannan aikin matuƙar muna numfashi fa, babu fa wanda zai iya tsaida shi. In kaga wannan aikin ya tsaya to Allah ya karɓi numfashinmu, kuma Allah yana karɓar numfashinmu zai kawo wanda zai zama madadinmu cikin al'umma. Zai ci gaba da bayanin kafirci, ya ce kafirci ne, shirka ya ce shirka ce, li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Dan hujjar Allah ta ci gaba da tsayuwa akan bayinsa.
Kada wani ɗan Tijjaniya ranar gobe kiyama ya ce wallahi shi bai ji inda aka ce ɗariƙar Tijjaniya an gina ta akan shirka da kafirci ba, shi yasa ya biye wasu Ɗahiru Bauchi, ya biye wasu Sharu Ibrahim Sale, suka jefa shi a cikin wannan ɗariƙa ta Tijjaniya har ya mutu a kanta. Allah zai ce maka baka ji ana wa'azi ba? Ba Allah ya hore ma na data ba, ka shiga Facebook baka haɗu da su ba Hotoro ba, baka ji yanda suka yi maka bayani cewa ɗariƙar Tijjaniyan nan shirka ce da kafirci ba? Kaga hujjar Allah ta tsaye akan kale Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. Ina fatan ka fahimce ni. Abinda muke yi cikin al'umma gadarsa muka yi daga annabawa da manzanni. Mun gaji aikin annabawa da manzanni, faɗakar da mutane kan shirka da kafirci da kiransu zuwa ga tauhidi, tare da wato yin abin ƙarara, babu kwana kuma babu wata sassautawa. Wannan shine. Ubangiji ta'ala ya datar da mu, ya tabbatar da digadigan mu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nan za mu dasa aya. Za mu ci gaba insha Allah. Dahiru Bauchi, za mu ci gaba da maka waɗannan tambayoyi daga tambaya ta uku gobe idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.